Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Mosmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Mosmiti kashi na 17. A falo kwance take kan kujera, sai faman riƙe hannun kujerar take tana kuka, tana ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri ya kamo ta cikin faɗa-faɗa ya ce, "Wallahi ke so kuwa ce, kullum ba za ki addu'a ba, in za ki kwanta ki zo ki ta yi wa mutane ihu a gari." Ita kan bata ma san yana yi ba, sai faman shige mai jiki take yi tana kwakumo shi. Yana ture ta tana ƙara makale shi cikin tsoron tsoron mafarkin da take yi, don har yanzu ganin karen yana binta take yi. A fusace ya sa hannun shi ya rufe bakin nata, jin haka ita kuma ta sa hannu biyu ta tura cikin rigarsa. Yau ya ji tsigar jikin shi gaba ɗaya ta miƙe, idanun shi ya rumtse da ƙarfi, gami da tallabota ya haɗa ta da ƙirjin shi. Ɗakin shi ya nufa da ita kai tsaye, kan gado ya kwantar da ita. Ya ɗago da niyyar janye jikin shi daga nata, sai ta wani irin rungumo shi da buɗe bakinta da ƙarfi ta sake mai ƙara a cikin kunne. Sosai ya ji ƙaran ya ratsa shi, ta kuma buɗe baki za ta kuma cillara wani ƙaran da sauri. Cikin rashin sanin halin da yake ciki ya manna bakin shi kan nata. Harshen ta da ta ɗago za ta yi kuka ya cafke a kiɗime. Hannun shi ya sa cikin rawan jiki ya ƙara manna ƙirjinta da nashi. Gaba ɗaya ya ji jijiyoyin jikin shi sun tsaya cak. Jinin shi ya tsinke, bugun zuciyar shi ta tsananta harbawa. A take zuciyar shi ta rinka harbawa tana watsa saƙonni a jikin shi zuwa ƙwaƙwalwar shi. Lokaci ɗaya jikin shi ya fara ɓari kamar mai rawan sanyi. Lips ɗin shi suka fara ƙoƙarin aikin su da suka saba, sai wani irin sauti yake saukewa. Hannun shi bibbiyu ya sa ya tallabo kanta ya ƙara manna da bakinsa cikin wani irin salo da fitan hankali. Ya rinƙa tsotsar harshenta, gaba ɗaya ya manta waye shi, ya manta a wace duniya yake, ya manta da waye yake rayuwa, ya rasa tunanin shi baki ɗaya. Sosai yake sarrafa bakin shi cikin nata, ita kuwa tun da ya kame harshenta ta fara dawowa cikin hayyacinta. Hannunta ta sa ta rinka tutture shi, amma ina, Yusuf bai ma san tana yi ba. Gaba ɗaya ta tsorata da shi, ba abin da ya fi bata tsoron ma irin yadda ta ji gabaki ɗaya jikin shi rawa yake yi. Da ƙarfi ta samu ta zaro harshenta daga tsotsar da yake mata. Da saurin shi ya sa hannun shi yana kama ta yana ƙara matse ta. Cikin kuka da tsoro ta rinka ture shi tana ɗan bugun shi tare da cewa, "Bana so, wallahi bana so, ka bar ni, mugu kawai, wayyo ummi na." Shi kam Yusuf kai ya rinka jujjuya yana ta danna ajiyar zuciya gami da matsota jikin shi. Da sauri ya samu ya laso lips ɗin, pink lips ɗinta masu matuƙar laushin tsotsar su yake yana ta susucewa. Ita kuwa Aisha dukan shi take yi sosai tana, "Mugu kawai, azzalumi." Jin haka ne yasa ya zara bakin shi daga nata gami da matsota ya ɗora cinyarsa ɗaya kan mazaunanta, hannun shi kuma ya ƙara rufe bakinta da shi. Ba tare da ya yi magana ba, ta yi ta yi ta motsa ta kasa, sai zara ido take yi tana sauke numfashi. Shi kuwa da ƙarfi ƙarfi yake sauke ajiyar zuciya. A haka bacci mai nauyi ya kwashe ta. Shi kam Yusuf rayuwa ya yi a iya wannan lokacin cikin azaba, ba abin da yake buƙata irin ya samu mai ɗebe masa kewa, ko zai samu ya kauda ruwan fitina da ke cinsa. A wani gefen zuciyarsa kuma haushin kanshi da kanshi yake ji, a wani ɓangaren kuma kunya mai tsanani ya rufe shi. Cikin jan tsaki ya zare jikin shi daga nata, gaba ɗaya haushin kanshi yake ji. Toilet ya faɗa ya sake wa kanshi ruwan sanyi, wai ko zai samu hajjiyar ta koma ta kama kanta. Da ƙyar ya samu ya fara natsuwa, dole ya yi wankan tsarki sannan yana fita ya kimtsa. Ƙarfe 3 da minti 25 na dare ya fito masallaci ya tafi cikin jin takaici da kanshi yake wa kanshi faɗa, "To me kai hakan Yusuf? Ya za a yi ka kasa Controlling ɗin sha'awarka. Me a jikin yarinyar nan? Ya ja dogon tsaki mai daidai lokacin da ya shiga cikin masallacin nafila ya raka'a biyu, ya ɗauki Alkur'ani ya fara karatu. Ko da yana cikin karatun sai abin yake tunowa, cikin takaici ya rinka addu'ar, "Allah ka bani ikon kau da kaina kan wannan yarinyar, Rabbi ka hana ni jin kunya, Allah ka sauƙaƙa mini yawan buƙatar da nake ciki." A haka ya ta addu'a har aka zo aka yi sallan asuba. Ƙur'ani ya kuma ɗauka ya ci gaba da karatu har zuwa 12 na da har zuwa ƙarfe 12, har dai aka zo aka yi azahar. Yana son komawa gida, bai san da wani yanayi zai shiga ba. Haka ya zauna har aka yi la'asar, sannan ya kama hanyar gidan. Cikin murtuke fuska, wai shi kar ma ta ga ƙofa ta raina shi. Ita kuwa tun da bacin ya ɗauke ta bata farka ba sai ƙarfe 6 daidai. Da sauri ta miƙe gami da fita daga kan dira daga kan gadon. Cikin mamaki ta kuma ware idanunta ta zuba wa ɗakin ido. A fili ta ce, "Me ya kawo ni nan kuma?" Nan take kuma ta tuno su ne sun tafi. A hankali ta sunkuya ta kalli jikinta, riga dai da wando suna nan, sai dai ba lafiyayyen ba lafayan ba hula. A hankali ta fara tuno mafarkin da ta yi na karnuka na binta. Kai ta kuma ɗagawa cikin kallon ɗakin. A fili take, To kenan zuwa ne ɗakin nan kuma ya aka yi? Ko dai abin da na gani a mafarki da gaske ne?" Kai ta ba kanta amsa, Hamma Yusuf ɗin ne zai wani abin a dama dai Ahmad ne. A haka dai ta bar abin a matsayin mafarkin. Tana idar da sallar asuban ta ɗan sa yar ƙaramar riga wadda iyakan cinyarta gwiwa, iyakacinta gwiwa, kalar red da hulanta saboda yan don yanayin zafin garin. Gashinta ta mayar ta baya. Tana gama yunwa kuma ta ce, "Assalamu alaikum." Sosai take jin yunwar, hadda jiri-jiri take ji cikin takaici ta kira Sadiya, amma kuma layin bai shiga ba. Falonta ta dawo ta zauna bayan ta duba cikin kicin ɗin ba wani abu dafaffe. Zama ta yi kan kujera tana riƙe da jikinta, hawaye na bin fuskarta. A hankali take faɗin, "Wayyo Allah na, yunwa nake ji, wayyo ummi na." Haka fa ta zauna har zuwa yanzu duk ta jeme. A haka ya shigo ya same ta tana kuka. Fuska ya ƙara haɗewa gami da watsa mata harara. Ya ja tsaki ya wuce falon shiga nan haka ya sa takaici kuma cika ta. Tashi ta ta bishi tana kuka. Da sauri ya juyo kalle ta cikin tsawa ce, Me hakan zaki wani rinka bi na a baya kina ta kuka? Me aka yi miki?" Ƙara matso shi ta cikin yanayin ta na shigo bar da na shagwabar da ta saba yi wa Ahmad da su Adam. Ta ce, "Yunwa nake ji." Ido ya ɗan buɗe cikin mamaki ce, "To yau kuma sabon salon iskanci ne? Me kike nufi kenan? Ni zan miki girkin ne?" Ita dai sai kuka take yi tana ƙara matso shi saboda jiri take ji. Cikin kuka ta ce, "Wallahi yunwa nake ji, Hamma Yusuf, yau kwana 3 ban ci abinci ba." Tsaki ya ja gami da shigewa cikin ɗakin yana faɗin, "Sai kuma aka ce ki zo ki min ta min kuka." Bin shi ta a baya, duk inda ya je sai ta matso gefen shi tana kuka. Tana dire-dire sosai ya hassalo da ƙarfi ya juyo cikin zafin nama. Ya matso dab da ita ya tsira mata ido gami da ƙara matsota. Kuka ta kuma saki gami da kamo hannun shi ta matse a tsakiyar ƙirjinta don jin wani irin suka da yake mata. Ga jiri da take ji gaba ɗaya ba ta gani sosai, mamaki yake sosai don gaba ɗaya ya lura ta daina tsoronsa kamar da. Hannu yasa zai yi hankaɗa ta, sai kuma jin kanta yayi ta ɗora akan damtsa hannun shi. Cikin murya kuka take faɗin, "Wayyo Allah na, wayyo ciki na, ƙirji na, kaina, yunwa za ta kashe ni." Ido ya tsira mata cikin haɗe fuska ce, "Ke da Allah can gafara, ni ban san koke-kokenki na banzan nan." Hannu ya sa yana ɗaga kanta amma ina, ta makale shi. So yake yi ya zuba mata mari, amma kuma zuciyarsa ta tuna mai amanar Ahmad ce. Hannun shi ya ɗan zame cikin ɗan faɗa-faɗa ya ce, "To ai sai ki sake ni, in ya so na san yadda zan yi." Ƙara kamo hannun ta yi. Da ɗan ƙarfi ya janye hannun shi don jinta ta fara sauya mai yanayin gudun jininsa. Toilet ya shige gami da rufe ƙofar, ita kuwa a bakin ƙofar ta tsaya tana ta kukan. Wanka yayi gami da mai da kanshi ya fito don yana jinta. Yana fita ta bi bayan shi, gaban madubi ya zauna yana goge sumar kanshi, ita kuwa tsayuwa ta a bayan shi tana zub da ƙwalla. Shi dai bai kula ta ba, a hankali ta ƙara matso shi tana ciki.
ciki na, yunwa nake ji. Tsaki ya ja jin haushinta, ya miƙe ya kamo ya koma falo. A falon ma zuwa ta gefen shi kan three-seater ta zauna gami da kamo hannun shi ta kwantar da kanta a damtsan hannun shi. A hankali ya sunkuyar da kai ya zuba mata ido don jin gaba ɗaya jikinta sai rawa yake yi, sai wani numfashi take saukewa. Hannun shi ya zame gami da miƙewa kalle ta a fakaice ce, "To ki sake ni mana, zan fita na siyo miki abincin. Ni dai mu tafi tare," ta ce cikin da shi cikin kuka. Da ka ji maganar ta ka san tana tare da yunwa. Janye hannun yayi gami da ficewa da sauri yana yarinya sai koke-koken tsiya. Yana fita masallacin ya wuce, sai da ya isha ya biya restaurant ya saya mata abincin. Gida ya nufa da kafa yake tafe da yake ba nisa ba nisa tsakaninsu. A bakin ƙofar shiga ya same ta jingine da ƙofar sai kuka take yi. Ganin ya wuce ne ta bi shi da ɗan sauri gami da kamo hannun shi. Juyowa ya ce, "Don Allah ki daina takura mini, ki je kicin ki ɗauko plate." Cikin rawar murya ta ce, "Ni ba zan iya ba, jiri nake ji." Kai ya jinjina gami da miƙewa ya ɗauko ya zuba mata ya tura mata a gabanta. Da sauri ta ture plate ɗin tana, "Ni ba zan ci wannan kayan tafarnuwan nan ba, ni dai ka dafa mini ko tea ne." Zuwa yanzu kam ya gama hassalowa, shi yasa ya miƙe cikin fushi yana, "Karkici, don Allah kar ma ki ci ciki na ko naki. In kin ga dama ki tabbata a haka, kaji iskanci, ni ne ma zan miki girkin." Ɗaki ya nufa yana ta mita, ita ma tashi ta ta bi shi a baya. Tsayuwa ta yi a gefen shi ta rinƙa rusa kuka. A fili ce, "Wallahi baffa yaya kun cuce ni." Miƙewa ya yi kicin ya shige inda yake jin ta a ɗakin tana ta rusa kukan. Da sauri sauri ya haɗa mata komai ya kai mata. Karɓa ta yi da sauri cikin jin yunwar ta kurɓa, sai kuma ta yi maza ta kamo hannun shi gami da sa ƙara. Cikin kufula ya ce, "Allah shi ƙara, ai kina sane yanzu na tafasa shi." A nan kuwa ta sa shi fafur, dole shi ya fifita ya ba ta sha. Tana gama shanyewa ta ɗora mai kwaf ɗin kan cinyarsa ta sa kanta jikin hannun shi. A take kuma sai zufa take ta tsatsafo mata ta ko'ina. Lokaci ɗaya kuma ta fara rawan sanyi sai karkarwa take yi. Kwaf ɗin ya ɗauka ya ɗaura kan bedside ya zame ya ja baya da ita gami da tura mata filo gabanta da bayanta. Shi ko ya je rurrufe ko ina gami da kashe fitilun. A hankali ba tare da tuna komai ba ya zo ya kwanta a gefenta. Phone ɗin shi ya zaro, Adam ya kira. Cikin sanyin murya ya ɗaga gami da cewa, "Wallahi kai banza ne Yusuf, koyaushe sai kaɗai sai kai dai kai ɗai ci ina jin daɗin rayuwata da matata, sai kawai kai ka wani matsa mini." Tsaki ya ja cikin kufula ya ce, "Banza kawai na mamajo, kashe wayar in bai ma ba." Dariya ya ɗanyi cikin tsokana ya ce, "Gaskiya ka bari da safe mun yi magana, don yanzu kam ina jin ɗumin matata." Tsaki ya ja gami da katse kiran, limshe idanun shi ya gami da shakar sanyin da AC ke fesa musu. A wani irin kamshi da ɗakin ke yi lokaci ɗaya tunanin shi ya fara juyawa. Blanket ya ja rufe jikin shi sosai, ya yi nisa cikin tunanin can ya rinka jin yadda take rawan sanyi sai ƙara matso shi take yi. A hankali ya ɗan ja baya, ita kuwa jib domin blanket ya sa sai ya ƙara matso shi take yi. A hankali ta murgina ta isa cikin jikin shi, ƙara matso shi ta don jin ɗumin jikin shi na ratsa ta. Kan ta kamo shi cikin kam ta kamo shi ta riƙe cikin zazzafan zazzaɓin da take ji, kanta ta tura cikin wuyan shi tana sauke numfashinta. Wayyo Allah! Shi kam Yusuf ya koma tamkar zautacce, sai numfashi yake fisga da ajiyar zuciya da ƙarfi ƙarfi sosai. Ya ji sanyin jikinta na ratsa shi duk da jallabiyar da ke jikin shi, don bai samu ya shirin baccin ba. Hannun shi ya ɗan sa da niyyar ture ta, amma san bai da ƙarfin hakan don duk jinin jikin shi ya tsaya. Kwanyarsa kuwa tamkar an cinna mata wuta ne. Cikin rashin sanin halin da ya faɗa ya jawo ta jikin shi da ƙarfi ya matse ta lokaci ɗaya kuma ya riga ya rinka ajiyar zuciya. Lips ɗinsa suka fara motsa a hankali, jikin shi ya fara canzawa. Ita kuwa jin ɗumin shi ya sa ta ƙara maƙale shi gami da ƙara juyowa kan shi gabaki ɗaya. Hannunta ta ɗan ɗago cikin yanayin mai fama da zazzaɓi, ta sauke hannunta kan marar shi. A take ya ji wani irin abu ya ziyarce shi, wata irin guguwar sha'awa ta yunƙuro mai, shi ya sanya bai san lokacin da ya saki ɗan wani irin sauti ba. Wayyo!
Gami da matsota jikin shi ya rinka shafa shafa mazaunanta. Burinsa ya ji fatar ta na gogar tasa, amma ya rasa ta yadda hakan zai kasance. So yake ya ji shi a sabuwar duniya, amma ya rasa ta yaya. A zuciyar shi kuwa cewa yake, "Me kake son yi haka, Yusuf?" Tsaki yake ja, amma a cikin ran shi. A fili kam sai lips ɗin shi da suke ta motsawa cikin kiɗima ya manna ƙirjin shi, duk da a ran shi wai so yake yi ya kore mata sanyi da take jin. Gaba ɗaya ta fidda shi cikin hayyacinsa, dole ta sa ya rinka cakuɗa ta cikin jikin shi da azabar da taurin kai da ya samu baccin azaba ya ɗibe su. Asuban fari ya zame jikin shi cikin jin haushin kanshi da kanshi, ƙarin takaicin sama sai ya yi wanka. A haka dai ya shirya ya tafi masallacin. Ita kuwa tana tashi ta samu baya nan, ta koma ɗakin ta ta yi wanka, ta yi sallah gami da dawowa falon. Zazzaɓi kuwa har yanzu yana ɗan damunta. Shi kuwa Yusuf daga masallacin makarantar su ya nufa, bai dawo ba sai bayan sallar isha'i. Yau ma kamar jiya haka ta tasa shi a gaba da kuka, tana yunwa take ji don tun jiya bata kuma cin komai ba. Shi kuwa faɗa ya rinƙa yi don takaici, kuma ba yanda ya iya, a dole ya fita ya siyo mata. Sannan kuma ta ce ita abincinsu da tafarnuwa ba za ta iya ci ba. Dole yau ma ya shiga kicin ya ɗan mata abinci mai ɗan sauƙi. A hankali yanayin zaman su ya fara canzawa wani iri, zama ya fara zama musu sabo. Zuwa yanzu Yusuf ƙarfi da yaji ya zama shi ke kula da Aisha sosai. Sun kuwa ɗan saba, duk da kullum sai ya yi ta mata masifa. Wasu lokutan kuma da dama tana haddasa mai tashin muguwar sha'awarsa ta yadda yake kwana da azaba. Yau Juma'a tun da Yusuf ya fita da safe bai dawo ba sai yanzu da yake tafiya a hankali cikin yanayin shi na natsuwa yake takawa. Iskar damuna mai daɗi da ƙamshi ke ta kaɗawa sosai, ya ji nishaɗi ya fara ɗibarsa. Iska ce mai sanyin da ƙamshin furanni. A hankali walƙiya ta rinƙa haskawa, rugugi ya fara a hankali. A haka ya iso tsakiyar falon. Ita kuwa Aisha gaba ɗaya ta gama firgita da razana. Wani irin walƙiya ake yi da sautin ƙaran aradu mai matuƙar tsawa da rikitarwa. Daidai lokacin ya rinka jin sautin kuka a cikin falon daga can gefen three-seater. Phone ɗin shi ya zaro gami da kunna torchlight ɗin. Haske ya ɗan gaure falon, duk da ba wani haske ne sosai ba. Ɗan yanayi na dare ga kuma duhun damina, sai in an ɗan yi walƙiya ne sai a ɗan ga hasken. Can ya hango ta kan three-seater ta lafe ta jikin hannun kujerar. Gaba ɗaya ta kankame jikinta, sai faman karkarwa take yi. Ta rumtse idonta kuma gam don tana bala'in jin tsoron walƙiya. Kuka kawai take. A hankali ya ƙara sagun nata. Ido ya ɗan zuba mata cikin taɓa fuska ya ce, "Mutum sai shegen tsoron tsiya." Ita kam san bata ji shi ba, duk don duk ta firgice. Kai ya ɗan kawar don ganin surar jikinta na bashi tsoro. Kukanta ya kuma jin ya ƙaru don wani rugugin da aka yi kusan tiri so uku a jere, irin mai kamar nishin nan. Tsugunawa ya a hankali cikin sanyin murya ya ce, "Ke, buɗe idonki, me ya hakan?" Jin muryar shi yasa ta ɗan buɗe idon da sauri gami da zuba mai idon. Cikin hawaye ta ce, "Tsoro nake ji, ina jin tsoron ruwan sama." "To ruwan cinye ki zai yi ne?" Murya na rawa ta ce, "Hamma Yusuf, ni ko a gida in ana ruwa Ummi ba ta bari na ni ɗaya. Kuma ko ya Ahmad ba ya sani, wallahi ina jin tsoron tsawa." Sai hawaye shar a idanunta. Gaba ɗaya sai ji jikinsa ya sanyi. Tabbas yana iya tuna muddin ana ruwan sama, duk abin da suka yi Ahmad yakan zame jikin shi ya koma kusa da ita, rungume ta, ya rinka shafa kanta. Da ta ji tsawon kuma sai ce ta kankame shi, kuma ya lura tabbas tsoron tsawa take har cikin ranta. Cikin sanyin jiki ya ɗago hannun shi ya ɗora kan wuyanta gami da ɗan tallabo bayan kujeranta kunnanta. Babbar yatsansa kuma ya ɗora kan kuncinta. A hankali ya rinka murza yatsan tasa kan haɓarta yana goge mata ƙwallon. Ido ya kura mata cikin wani irin yanayi. Yau a fili yake gano kamar da ake cewa suna yi da ita. A zahiri kuma ya ga kamar da ake cewa suna yi da Ahmad. Ƙwayar idonta irin na Ahmad ne sak. Ƙara zuba mata ido ya cikin ɗan kaɗa mata kai alamar tabar kukan. Gaba ɗaya ya ji Ahmad ya dawo mai lokaci ɗaya, yanayin shi ya sauya. Ita kuwa cikin tsoro ta kamo hannun shi ta riƙe tana mai zub da ƙwalla. Wani irin walƙiya aka mai hasken gaske a lokaci guda. A lokacin gidan kuma aka saki tsawa mai firgitarwa.
A lokaci guda kuma aka saki wata tsawa mai firgitarwa da ƙarfi cikin razani ta afka jikin shi har sai da ya koma ya faɗi ƙasa kan kafet dirshan. Da ƙarfi kuma ta rinƙa ƙwaƙumar shi tana tura kanta cikin ƙirjin shi. Shi kam Yusuf ya gama macewa a zaune, bai iya taɓaka komai ba sai sanyi da ya fara jin yana ratsa shi. Gaba ɗaya ƙarfin jikin shi ya ɓace, a take kuma ruwan ya kece kamar da bakin ƙwarya. Sai iska mai sanyi da take busawa da ƙyar cikin ƙarfin hali ya tattaro sauran jarumtarsa. Ya yunƙuro ya ɗan koma jikin kujerar ya jingina, ita kuma kan shi ta ƙara murginowa game da hannu bibbiyu ta saƙalo wuyan shi. A hankali ya rinka furta mata addu'o'i cikin kunnenta, hannun shi yasa ya ƙara matso ta jikin shi. Ita kuma sai faman ƙanƙandarewa take yi, hannun shi yasa gami da tallafo fuskarta gaba ɗaya ta birkice. Cikin ƙarfin hali ya miƙe rungume da ita kai tsaye bedroom ɗin shi ya wuce da ita, yana rungume da ita ya juya ya rufe ƙofofin gidan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.